الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamar saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 26 ga watan Al-Muharram a wannan shekara ta 1426 bayan hijira, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2005 miladiya. Idan ba a manta ba, mun tsaya ne, ko in ce muna cikin babu fadli zuhdi fi dunya wal hassi ala taqallul minha wa fadli al faqri, babin da yake magana dangane da falalan gudun duniya, zaburar da mutane wajen haƙura da kankanin rabo a cikinta, sannan da falalar da ke tattare cikin rashi, wato talauci. Idan ba manta ba, a wancan lokaci hadisin ƙarshe da muka karanta shine hadisin Khabbab ibn al-Aratti, haka ne ko? Yace hajarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam naltamis wajh Allah ta'ala. Karshen abin da muka karanta kenan. Yau za mu tashi kan hadisin Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi, wanda kuma wannan darasi shine darasi na 66, 66. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. An karɓa wannan hadisi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udah, inda a ce duniya ta kasance tana daidai da fuffuken sauro a wajen Allah, ma saqa kafiran minha sharbata ma, to da Allah bai shayar da kafiri ba daidai da shan ruwa ɗaya, wato daga cikin duniya ɗin nan. Inda a ce matsayin duniya a wajen Allah ta yi daidai da fuffuken sauro, to da kafiri ko makwarwar ruwa ɗaya ba zai sha ba. Lafazin sharba bi fatahi ashin ya zo kenan daidai da fa'ala, wanda yake wazani ne wanda yake dullu alal marrati min shay'i, so ɗaya na abu shine asharbatu. Kamar ka ce al-aklatu, wato ci so ɗaya, asharbatu wato ya zama sha so ɗaya kenan. Ma'ana da duniya ta kai matsayin fuffuken sauro, kafiri ko da so ɗaya ba zai sha ruwa a duniya ba, Allah ba zai ba shi ruwan da zai sha ba. Ashe tunda duniya ba ta da wannan matsayin a wurinsa, a kaskantacciya ce, sai Ubangiji ta Allah ya sake ta, kafiri ke samu. Inda tana daraja a wajen Allah, da kafiri ba zai same ta ba. Wannan hadisi ne sahihi, Imam Tirmidhi rawaito wa qala hadithun hasanun sahih. To kaga wannan na nuna mana cewa lalle duniya abin da ake buƙata a ciki, mutum ya nemi abin da yake dolan rayuwa, abin da yake dolan rayuwa, abinci, sutura, gidan zama, abin hawa, daidai buƙata, daidai yadda mutum zai biya bukatarsa ta rayuwa. Abin da duk ya karu akan wannan ya zama na alfahari, na kidaya, adadin motocinsa kaza, adadin fulotansa kaza, gidajensa kaza, to yana ɗaya daga cikin abin da zai iya shagaltar da mutum, ko mutum ya shagalta da wulakantaccen abu ne, ya ƙyale abin da yake da daraja, shine lahira. A ce idan mutum ya same ta da yawa din, to hikima da dabararsa shine sai a ga yana yin amfani da ita don ya samu lahira. To kaga idan har ka bayar da duniya aka baka lahira, shin an yi musaya ne na daidai wa daida? Ka bayar da wulakantaccen abu ne ka karɓi mai wanda yake da daraja mai kima mafi falala, tunda Allah ce walal akhiratu khairul laka min al ula, bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wato duniya mutane ita suke fifitawa, amma lahira ita ce tafi alkhairi kuma ita ce tafi wanzuwa. Duniya ba ta da alkhairi da yawa, sannan ba ta dawama, ba ta wanzuwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ألا إن الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ala, ku saurara ku ji, inna dunya mal'una, duniya da kuke ji da gani kaskantatta ce.
Domin lafazin al-la'nu yana ɗaukar ma'anan nesantarwa. To akan nesantar da abu in ya zanto bai da daraja. A nan gurin ba wai duniya la'ananniya bace ba da nufin Allah ya la'anci komai da ke cikinta, ba haka hadisin ke nufi ba. A ya za a yi da gidajen da muke kwana a ciki sun zama la'anannun gidaje, motocin zuma sun zama la'anannu, duk abin da muke amfani da shi ya zanto la'ananne. Idan mutum ya fasara hadisin haka yayi kuskure. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi, ya ji wani sahabi ya la'anci dabbar da yake kai, to kar ka sake hawa. Ka la'anci abu kuma ka ci gaba da hawa? Ina fata mun fahimta. To a shi hadisin abin da yake nufi da mal'un a nan gurin abin da yake saqit saqit, abu mara daraja, abu da baya da kima. Ma'ana duniya ba ta da kima idan an kwatanta ta da me? Da lahira. Duniya ba ta da daraja idan an kwatanta ta da me? Da lahira. Wannan shine abin da hadisin ke nufi, amma ba yana nufin la'ananniya ba, tsinanniya ba, haka hadisin ke nufi ba. Ala inna ad-dunya mal'una, mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta ma kaskantacce ne, ba shi da daraja, illa zikrallahi, sai dai zikirin Ubangiji, wa ma walahu, da abin da ya jibinci zikirin Ubangiji, ma'ana ya ƙunshi zikirin Ubangiji. Akan ce walahu ana nufin qarabahu, abin da ya daidai zikirin Ubangiji ko ya kusanci ya zama zikirin Ubangiji. Shine dukkan wata da'a da dukkan wata ibada da dukkan wata biyayya da bawa zai yi ya samu kusanci zuwa ga Allah. To wannan shine ma walahu din. Zikirullahi kuma ya zama zikirin Ubangiji. To nan zikirin Ubangiji ko dai mu ce kalmomin da ake zikirin Allah da su, su subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ko mu ce zikirullahi ana nufin alqur'ani mai girma da abin da ya kunsa na hukunce hukunce. Wato duk abin da ke cikin duniya ba da daraja sai fa in alqur'ani ne, sai fa in zikiri ne. Wa ma walahu, da abin da ya kusance shi. Kaga akwai abin da ba zikiri ba ne ba amma ya kusanci zikiri ta fuskar daraja, ta fuskar falala. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu ihsani, kaga wani abu akan titi zai cutar da mutane ka ɗauke, ai wannan da yana kusa da zikirin Ubangiji subhanahu wataala. Wa aliman wa muta'alliman, sai kuma malami, sai mai koyan karatu wajen malami. To waɗannan su kaɗai ne masu daraja a duniya. Zikirin Allah, abin da yake kusa da zikirin Allah, malami mai kokowa zama malami. Duk wanda ba wannan ba menene kenan? Gaskantacce ne. Wato kaga a cikin hadda sarauta, a cikin hadda kuɗi, a cikin hadda dukkan wani abin da mutum zai zama. To kaga ne idan mutum yana son sarauta ta zama kima sai in ya hada ta da me? Ilimi. Ya zanto imma aliman wa imma muta'alliman. Haka idan mutum attajiri ne kuma sai yake son wannan ya samu kima, to sai hada wannan kasancewarsa attajiri, hada abin da imma an yakuna aliman wa imma an yakuna muta'alliman. Bai gagara ba kana da kuɗi kuma ya zanto kana da ilimi, bai gagara ba kana da kuɗi kuma ka zanto ɗalibin ilimi. Al-Lais bin Sa'ad da suka yi zamani da Imam Malik gawurtaccen mai kuɗi ne. Asali ma yana ɗaukar rayuwar Imam Malik, ce to kai tunda ka fi mu ƙwazo wajen koyar da ilimin hadisi, kuma jama'a sun fi so su ji daga wurinka sama da mu, to kuma gashi kana da kamfar hannu baka da yalwar dukiya, duk abin da ya shafi gidanka na ɗauki nauyin ka, kai kuma ka bayar da wannan lokacin ga al'ummar manzon Allah. Tare da cewa shi Lais bin Sa'ad a fagen hadisi ma ya fi Imam Malik. To amma ya lura cewa jama'a sun fi so su ji daga bakin Malik, kuma ya san ko da ya fi Malik ilimi, to amma Malik din ba wai jahili ba ne ba, ba kuma kanwar lasa ba ne ba. A fagen ilimi din, a fagen hadisi, a fagen fikihu, a fagen tsoron Allah da takawa da gudun duniya, da kuma yadda jama'a suke son su ji daga gare shi, ya tabbatar da yadda suke son su ji daga wajen wani a zamanin sa. Saboda haka sai ɗauke da rayuwa sai ce ka ci gaba da karantarwa kawai. Ina fata mun fahimta. To don haka dai wannan na nuna darajar ilimi, na nuna darajar koyon ilimi. Mutum ko ya zama malami ko ya zama mai koyon ilimi. Babu yanda za a yi kuma ka ce kayi kayi ka zama ɗaya daga cikin wannan ka kasa. Ba zai yiwu ba. Ka ce na yi na yi in zama malami na kasa, na yi na yi ma in zama ɗalibi ma kuma na kasa. A wannan hasara ce a rayuwa ka ce kayi kayi ka zama ɗalibi ka kasa. Idan aikin gwamnati kake ka tafi ƙarfe 8 ka taso ƙarfe 4, sauran lokacin da kake da shi? Idan kasuwa kake tafiya ƙarfe 6 da ya rufe kasuwa Sabon Gari ko Kantin Kwari ko ina ne, wani lokacin 5 ma an rufe, to kuma sauran lokacin me kake da shi? Kuma da safe kafin ka je me kake da shi? Shedan ne kawai ke kirkiro maka ajandu duk su mamaye lokacin ka ga ba lokaci, wallahi ba lokaci. Ya wani kwana bai ka zo karatu, ka ce wallahi ba lokaci. To ba fa za ka samu lokaci ba har ka mutu. Kana ƙara kwanaki a duniya, lokaci na ƙara ma matsatsi. Haka hadisi manzo Allah ya nuna.
Ba yadda za a yi wai ka samu cewa a shekarar bana kana da lokacin da ya fi na bara, zai wahala. In ko ka samu mai wannan, to ɗaya ne cikin mutum 100 daga cikin mutane 99 ɗin su ba su samu haka ba. To ka ko ana kiyasi ne da abin da ya fi yawa, ba abin da ya fi zama kaɗan ba wajen faruwa. Allah ganar da mu. Hadisi ne sahihi, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa ana Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: la tattakhidhu ad-dai'ata fatarghabu fi dunya. La tattakhidhu ad-dai'a, abin da ake nufi da ad-dai'a a cikin harshen Larabci shine dukkan abin da mutum zai iya mallakarsa a matsayin dukiya, kamar fuloti, kamar kanti da kayan sayarwa a ciki, kamar gona wadda take da kayan noma a ciki ko ana yin noma a cikinta, sawa'un noma na rani ko noma na damina. Wannan duk zai iya ɗauka ma'anar mai ad-dai'a a cikin harshen Larabci, amma galibi sun fi yin amfani da kalmar ad-dai'a a matsayin gona. La tattakhidhu ad-dai'ata, kada ku riki gonakai da yawa, ku yi ya zanto tunanin ku shine duk inda aka daga gona ku saya, duk inda aka daga fuloti ku saya. Fatar gabu fi duniya, sai ku kwadaitu game da duniya, sai hakan ya shagaltar da ku akan duniya. Kana ta lissafin adadin fulotai da adadin mai gonaki, shikenan sai wannan ya shagaltar da kai, sai ka manta da lahirarka. To a nan gurin malamai suka ce manzon Allah ba wai yana hani ba ne cewa haramun ne ka mallaki fulotai, haramun ne ka mallaki gonaki da sauransu ko kantuna na kasuwa, ba wai na nufin haramun ba ne, amma la tatakasaru fi zalik, la tuksiru min zalik, kada ku yawaita haka irin yawaitawa da za ta shagaltar da ku ta mantar da ku lahira. Kada ku yawaita haka yawaitar wadda za ta nuna kun fi baiwa duniya muhimmanci sama da lahira. Idan mutum ya kasance yana da wani adadi na gonaki, yana da wani adadi na fulotai, to sai ya amfani da wannan, ya sami gidan da zai zauna, ya sami gidan da ɗansa zai zauna, sai ya amfani da wannan wajen kuma yaya zai yi waƙafi, ya zai yi waƙafi a cikin addinin musulunci. Ya ware gonar ya ce wannan gonar na mai da ita waƙafi, ko ya ware shagon ko wani gida na haya ya ware ya ce na mai da shi waƙafi. Abinda har yau mutanen mu ba sai, har yau mutanen mu ba sai waƙafi, sai yan kaɗan. Idan mutum zai waƙafi, to sai ka samu 1 cikin 100 na abin da ya mallaka ne ya waƙafi da shi. Amma lokacin sahabban manzon Allah sai mutum ya kasa abu kashi 100 sai ya waƙafi da kashi 80, kashi 20 ya barwa magada. In ya mutu magada sace, amma 80 ya riga ya yi waƙafin sa. Waƙafin shine kamar ka ware waɗansu gidajen ka ce waɗannan gidajen na mayar da su waƙafi ga ɗaliban ilimi. Idan ka ce ga ɗaliban ilimi, to kuma dole a samu wata hukuma da za ta kula da su. Dan dukiyar waƙafi ba a ƙyale ta haka kawai a banza, sai a samu wata hukuma da za ta kula da su. Idan a ƙasar ku kuna da tsari na hukumomin da suke kula da irin wannan, sai a danka abin a hannun hukuma. Idan babu tsari, sai a samu wata amintacciyar ƙungiya ta addini da mutanen da suke cikinta suke da tarihi mai kyau, ba waɗanda suke masu babakere da kuma yin amfani da addini don ci da sha ba. Shikenan sai su zama su masu gadin ka ne ga wannan wakafin, sai su riƙe wakafin a hannunsu. Duk abin da za a samu na gidan haya a waɗannan kuɗin haya a waɗannan gidajen, sai ya zanto cewa ga akawun ɗin sana a banki, kawai ana hidima ne ga ɗaliban ilimi. Makaranta kaza, ga wani yaro mahaifinsa ba iya biyan school fees, a ɗauki nauyinsa. A wani yaro ya kammala sakandare zai je karanta wani abu mai muhimmanci a wurin al'ummar musulmi, ba da mai ɗaukar nauyin karatunsa, a ɗauki nauyinsa da wannan asusu. Kuɗin suna ƙara taruwa kuma ana taikin wannan ayyukan alkhairi. Ina fata an fahimta. Kana da dama ma ka iyakance, ka ce wakafi na ware shi ne ga ɗaliban ilimin addinin musulunci kadai. To kaga a nan duk wanda zai je karanta wani abin da ba musulunci ba, ba za a bashi ba. Kana da dama ka ce wannan wakafin na ware shi ne ga waɗanda za su karanta likitanci kadai. Kaga duk wanda zai je boko ba likitanci ba, da shi. Idan ka ce likitanci da aikin gona, to wannan kenan. Idan ka ce likitanci da addinin musulunci da kaza, kana da dama ka ware wannan, sai zanto abin da ake da dukiyar kenan. Ko ka ce a'a, wannan gidan na ware shi ne duk abin da zai kawo na haya ya zanto da shi ake maintaining din masallacin juma'a na gari kaza ko na unguwa kaza. Kaga wani babban masallacin juma'a a garin ku da baya da gata, al'umma suna taruwa a ciki, a yi karatu, a yi sallar juma'a, a yi khamsu salawati, amma baya da gata, ba a kula da shi sosai da sosai. To shikenan sai a ɗauki wannan wakafin, da wannan abin ne za a sanya wa limami albashi, na'ibin limami albashi, ladani albashi, masu sharan masallaci, Sayan fitilu, gyara kafet da sauran abubuwa, kawo littattafai a zuba a cikin kanta kanta na cikin masallacin, duk da wannan dukiyar za a yi. To kai kuma in za a yi shekara 100 ana haka fa, kana samun lada a cikin kabarinka. Ka ko da wuya kai shekara 100 a duniya. In za a yi shekara 200 akan haka, kana nan kana samun lada cikin kabarinka. Wato da wakafi ne sai ka yi ibadar da inda za ka tsaya a rayuwa ba za ka iya irin ta ba. Don idan ka ajiye dukiyar za ta iya shekara 100, shekara 200, shekara 300. To waye a duniya kuma zai shekara 100 ko shekara 200 ko 300? To mutane ba sa gane wannan. Sai ka ga an ce mutum ya mutu ya bar kulote 80 da wani abu, wani ya mutu ya bar gidaje 160, wani ya mutu ya bar gida 50 a Abuja, 37 a Kaduna, kaza a Kano. A ina za ka zauna a ciki? Kai da 'ya'yanka da waye, da ina za ku zauna? Shikenan ya riga ya tafi, 'ya'ya su zo su hau wannan dukiyar su murje ta. Ko Allah ya ji kanka ba za su riƙa faɗa ba. Idan suka yi kukan munafunci lokacin da ake tattara ka, sun riga sun gama. Ana kukan ana kai ka kabari a makabarta, su suna tuno fulotan da na wuri kaza da na wuri kaza. Kowa na tunanin ya zai yi kwance kwance ya cuci dan uwansa ko ya haɗa kai da alkali wajen raba gado a bashi fulotin da ke wuri kaza ko gidan waje kaza. Kai kuma shikenan riga an gama da kai, ka riga ka tafi. An saka ma kasa abinta wanda an ka tira jikinta, an ka raya birbishinta, da yana homar sarauta bai zan mutuwa tana zuwa ba. Kenan ka riga ka tafi, an gama da kai kenan. Matanka su samu kuɗin da yawa, ƴaƴanka su samu kuɗi, ƴaƴan su murje kuɗin, ko tausayin ka ba za su ji ba, ko sadaka ba za su rinka yi ba saboda kai. Kamar yadda wani ce qalilan bihi ma ya madannaka warisun idza nala mimma kunta tajma'u magnama. Da wuya ne ka samu wani magajinka ya tausaya maka, ko ya ce Allah ya ji kanka, ko ya ce kai Allah ya gode wa wani ya tara mana mun samu. Idan ya gaji abin da ka samu, da wuya ka samu wanda zai ce maka haka. Shikenan matar ka ma kuma ta samu kuɗin, kai da maka riga ka tsufa baka da amfani sosai, yanzu sai ta auro yaro matashi, shikenan a tafi, an riga an gama da kai. To amma idan kai wakafi fa, kai ne zaka amfani kanka. Kuna jin kwana-kwanan nan tsohon prime minister na Lebanon da aka harbe, da aka dasa masa bam ko Rafiqul Hariri. Akwai kisa mai yawa game da Rafiqul Hariri. Rafiqul Hariri daga shekara kaza zuwa kaza yanzu haka a Madina gidajen da ɗalibai suke zaune masu auren jami'atul Islamiyya shine yake biya. Mutumin kirki ne. Yana da mu'assasa ta addinin musulunci, wani Islamic Foundation da ya buɗe, amma bai sa masa sunan musulunci ba, sai ya sa masa jin kai. Waɗanda suka yi karatu da kuɗinsa shi yake ɗaukar nauyin karatunsu, masu masters da PhD sama da mutum 300 a fannonin ilimi daban-daban, waɗansu likitoci, waɗansu injiniyoyi, waɗansu architects, waɗansu kaza, waɗansu kaza, sama da mutum 300 da wani abu. Shi ba ɗan shi abu ne, Ahlus sunna ne. Gaba ɗaya Lebanon ɗin ta dogara ne a kansa, don shi ne yake da alaƙoƙi na kasuwanci da yake jawo masu zuba hannun jari a cikin Lebanon har ta zauna haka. Har yanzu kuma akwai inda ake raba abinci a Madina ga waɗanda suke marayu ko masu gajiyayyu. Ka je duk wata za a baka madara da zaka sha duk har watan ya kare, madara, shinkafa, suga, wani lokacin sabulun wanki, wani lokacin hada sabulun wanka. Kawai zuwa zaka kai rajistan sunanka, ka faɗi sunan adadin iyalin gidanka, kuma ka kawo takarda da ke tabbatar da haka. Za a baka gwargwadon abin da ake ganin zai wadace ka a wata, ta yadda idan ka karɓa dama za a yi maka, za a sa hannu tik ka karɓa, sai kuma wani wata. A yanzu haka a Madina Rafiqul Hariri. Kaga irin waɗannan abubuwan mu ba mu da su a nan gurin. Mu sai dai kaza an ce ya mutu ya bar gidaje kaza, ya bar motoci kaza, ya bar miliyoyi kaza, waɗansu suna waje, dan wajen kuma ba za su dawo gida Najeriya ba, ko dangin kama ba za su iya karɓa ba. Allahumma amin. La tattakhidhu ad-dai'a, kada ku yawaita wajen mallakar fulotai da gonakai, fatarghabu fi dunya, sai ku kwadaitu cikin lamarin duniya har hakan ya mantar da ku lahira. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi ne shi ma sahihi ko shakka babu. Wa ana Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala marra alaina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa nahnu nu'aliju khussan lana. An karbo hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah ta kare da gare shi.
Yace marra alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya wuce ta wurin mu, wa nahnu nu'aliju khussan lana, mu kuwa muna gyara wani gidanmu na katakwaye, wato gida ne irin na fakirai wanda aka yi da katako, ba wai gini ne aka yi na ƙasa ba, ballantana batun suminti. Muna gyara shi, ya dan burbe wani wurin ko wani wurin ya lalace. Fa qala, sai manzo Allah ce ma haza, me kenan? Fa qulna, sai muka ce qadwaha, yo ai wurin ne ya riga ya fara lalacewa, gidan ya gajiya, wancan katakon ya bole ta can, can gara ta cinye wancan, shine muke dan gyaggyarawa. Fa nahnu nuslihuhu, dan haka muna gyara shi ne, yayi rauni. Waha ana nufin yayi rauni, waha yahi. Fa qala, sai manzo Allah ce ma ara al-amra illa a'jala min zalik, ya ce ni ko lamarin ganin nake duk bai kai da sai an gyara masa gida ba, wato duka zaman da za a duniya takaitacce ne, ba sai ma an tsaya ana wani gyaran gida ba, dan kwana kwanan da kila za a mutu. Gidan katako sabai suna ɗan gyara, ba Allah ce haka. Ko yanzu kuwa sai an yi rami a ƙasa, an haƙa can, an sa irin manya-manyan baƙaƙen roduna da zumunti da wane ne. Amma manzo Allah na cewa waɗannan ma ara al'amra illa ajal min zalik, ni ko gani nake al'amarin fa ya fi haka gaggawa. Haka manzo Allah ya ce da su. Wannan hadisi ne shi ma sahihi, rawahu Abu Dawud da Tirmidhi bi isnad al-Bukhari wa Muslim, sanadin na Bukhari da Muslim ne. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Wa an Ka'ab ibn Iyad radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An karɓo hadisi daga Ka'ab ibn Iyad, Allah ya kare da gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah sai da mutum tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa inna li kulli ummatin fitna, kowace al'umma tana da abin da ake fitinarta da shi, abin da ake jarrabata da shi a matsayin jarrabawa wadda za ta ci ko ta faɗi a kai. Wa fitnatu ummati al-mal, fitnar al'umma ta ita ce dukiya, abin da aka fitina al'umma ta da ita kenan. To yadda kuma dukiya take zama fitina, wato wajen neman ta da kuma wajen kashe ta. Wajen neman ta sai ga wani lokaci idan ka kidaya hanyoyi guda 10 na neman dukiya, sai ka samu da wuya ka nemi guda ɗaya wadda ta tsira tsaf babu komai a cikinta. Ko da kasuwanci a matsayin sana'a abin da Allah ya halatta, sai ka samu an sarka wani abu a cikin wanda yake na haramun ne. Ko da sana'a a matsayin sana'a na abin da Allah ya halatta, sai ka samu da algushu da rashin gaskiya ya shiga ciki, ta yadda haram da yawa ya yawa ce. To ballantana kuma asalin sana'o'in da dama can shari'a bata halatta su ba. To kaga ba karamar fitina bace ba wannan. Ya zanto hanyar da mutum zai nemi kuɗi cike take da hanyoyi na sabon Ubangiji, cike take da hanyoyi na algushu da almundahana da sauransu. Kuma amma an ɗauka ai abin ba zai gyaru ba, yanzu in ka ce ba za ka yi wannan ba, ba za ka rayu ba. Ai ƙarshen fitina kenan a cikin rayuwa. Daga nan gurin sai in mutum ya samu kuma hanyar da zai kashe kuɗin, sai ka samu cewa hanyoyin kashe kuɗin galibin su ba hanyoyi ne na alkhairi ba. Sai ga mutum na ta kashe kuɗi akan abin da yake babu alkhairi a ciki sai sharri. A wani lokaci ya kashe kuɗi akan abin da yake alkhairin sa kaɗan ne, akwai wanda ya fi shi alkhairi, amma sai ya takaita da ƙaramin alkhairi ya ƙi yin babban alkhairi. A wani lokaci mutum ya al-istirsal fil mubahat, wato wuce gona da iri cikin ababai na halal, su shagaltar da mutum ta yadda baya iya yin mustahabi, ballantana baya iya wajibi ko mustahabi da dukiyarsa, amma halal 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 zai ta yi. Rannan nake tambayar yan uwa lantar da muka yi a hoto ko cewa yanzu muna cikin watan uku a kalanda ta Bature, Gregorian calendar, muna cikin watan uku. Da Allah waɗanda suke da GSM a cikin mu a nan masallacin, wane ne zai iya ba da bayanin kati nawa ya cinye daga farkon wannan shekara zuwa yanzu? Kaga wata 2 ne da kwana 5 kadai, kati nawa ya cinye? Biyu. To mu ɗauki abin mafi kankanta da mafi tsakiya da mafi yawa. Menene mafi tsaka-tsakiyar abin da mutumin da yake mai tsaka-tsakiyar buga waya daga farkon wannan shi ne wanda a duk sati zai sa kati sau nawa? Tsaka-tsakiya, bai yi kaɗan ba bai yawa ba.
So biyu. To so biyu a duk sati, a wata mana da sati guda huɗu, ka kati ɗaya guda nawa? Guda takwas. Idan ka haɗa wata biyu, kaga kati 16, kaga 16,000. Wannan mai tsakatsakiyar waya kenan, 16,000 ya kashe a cikin surutai da hayaniya, dan ba kowa ne ke business ba, yawanci surutai da hayaniya kawai da barazana da birge sa'a da fafa da samari ke yi. Ba haka ba ne ba? To dan Allah ya kashe 16 akan 16,000. To amma ya tuno nawa ya saka a cikin wani akwati ko na masallacin da yake sallah ta kamsa salawati ko na juma'a ko wata makarantar islamiyya ta unguwarsu a cikin wata biyun kuma nawa ya saka? Ina jin ko ba wani bai saba, ko kuma mutum bai saba. To ba cewa muke ba abin da ya haramun ne, kila yanzu ba za mu yi bincike ba cewa da wa ka bugawa mai kace, wanda kila ba za a rasa haramun din a ciki ba. Ya buga wata, wata ta buga miki, ya yi mata text, ta yi masa text, sun yi musayar maganganu, wani lokacin ma na kirki, wani lokacin na banza, wani lokacin na batsa, wani lokacin kuma kila akwai zikiri, wallahu alam, ba mu sani ba. Amma ba bincike muke me ya ce ba a ciki, kaga wannan ba a je kan hisabin me ya ce ba. Amma alal akalli kaga a nan gurin ya kashe dukiya mai yawan gaske a ciki, bai sa komai a account ɗinsa na lahira ba. Kaga wannan ai ba karamar hasara ba ce a cikin rayuwa, ba karamar hasara ba ce ba. Sai ka samu wani a yi shekara gaba ɗaya bai taɓa yin wani abu da zai ce gashi na yi kaza wa addinin musulunci na abin da ake yi da dukiya, bai taɓa yi ba a duk cikin shekara. Amma sau nawa ya yi ɗinki, sau nawa ya sai agogo, sau nawa ya sai takalmi, sau nawa ya yi kaza, ba zai iya lissafa ba. Kati nawa ya cinye a shekara gaba ɗaya? Gashi a wata biyu ya cinye kati 16. To idan aka je shekara nawa kenan? Ka kuɗaɗen suna da yawa. Ma'ana a yanzu kowane ɗaya daga cikin mai matsakaiciyar buga waya, mai matsakaicin buga waya fa shine wanda zaka ce a shekara ya ci katin 50,000. Na tabbatar kuma ya taka. Sai dai a maganar 160,000 bisa ga wannan lissafin da muka yi. To 160,000 a shekara. To dan Allah za ka iya tuno cewa ka taɓa ba da wato 2,000, 3,000 a haɗe nan take dan ci gaban addinin musulunci? Wani abu ne da ya kamata kowa ya kansa hisabi akan wannan. Nukan ce na yarda da batun da waɗansu suke cewa ai yawanci waɗansu ƙungiyoyin ko waɗansu kwamitocin masallatai ko unguwanni ko islamiyya akwai mutane marasa gaskiya da za a tara kuɗi don addini sun cinye. To abin tambaya a nan gurin, ai kana da hanyar da zaka gyara guda ɗaya. Na farko dai bai kamata wannan ya hana ka alkhairi ba. Kai idan ka saka kuɗin aka cinye, Allah zai hana ka lada? Su za a tambaye su me yasa suka ci, kai kuma za a sake ladanka a baka a wajen Allah bisa ga niyyarka. Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa baka shiga cikin kwamitin ba an gyara da kai? Ai tun farko sai ku samu kwamitoci masu ƙarfi a cikin unguwanni, yan kungiyoyi da na addini, a samu amintattun mutane. Duk wanda ba amintacce ba shikenan kana abin nan. Kuma abin da muke na tsari, wato ba ma komai za mu yi masa tsari, amma banda addini. In zaka buɗe shago zaka yi tsari, in zaka buɗe kamfani zaka yi tsari, duk abin da zaka yi na kasuwanci zaka yi tsari, amma addini ne kawai mutum ba zai masa tsari ba. Addini sai ƙyale kwamitin masallaci kara zube ba tare da akwai wanda yake musu hisabi ko ta tambaye su ba, ko ake origin din me aka samu, me aka yi. Ka ga zama shirme. Ko a zo a haɗu, wani ne ciyaman, wani sakatare, wani ma'aji. In wani ɗan taimako aka samu sai a ce a danka a hannun ma'aji. Ba wani bayanin cewa lalle gobe da safe ya kai su banki, kuma ga tala, kuma ya kawo tala cewa ya kai su banki. Sannan kuma bayan da za a yi kuɗin su fito sai a hanyar da aka tsara ita ce za a kashe kuɗi a masallacin. Sannan kuma sai mutum biyu ko uku sun sa hannu kafin kuɗin su fito. Ba ma yawa kwamitin masallaci wannan gatan, ba ma masa wannan gatan. Sannan kuma dole a rinka ba da rahotanni duk bayan wata 6, su tsaya su diddige su ba da rahoto rubutacce, su yi bayani, a dan faɗa mutane ga abin da aka yi, an yi kaza, a rage kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma shikenan mun ƙyale, idan kasuwancin mu ne ba za mu yi mu ƙyale shi haka ba. Shikenan sai mutum da kuɗi ya ce wani ne ma'aji, a ba wani ma'aji, ma'aji kuɗi sun daɗe a wajen sa ba wanda ya ce masa komai. Idan ya gama da su shikenan, da an zo ana tattauna ina kuɗi babu, ba fa yadda za a yi. Idan ga dama sai je zuwa jami'i masallacin. Duk abin da za a yi, ku kuma ba za ku iya kai shi police station ba ku ce ma'aji ya cinye kuɗin kwamitin masallaci ko na makarantar islamiyya. Kuna jin tsoron ku yi haka, saboda haka sai ku ƙyale shi. Ƙarshe idan aka je aka yi masa nasiha ya yi fushi dan ya naɗe tabarmar kunya da me da hauka. Shikenan wallahi jam'i ma ya daidai da zuwa, ba abin da ya masa zafi, sai ma ya koma wajen dariƙa.
Ya ce ya riga an ce daga gaba ɗaya kowa ma mumuni ne, innamal mu'minuna ikhwa, me yasa ku ce mana kaza kaza? Shi kuma nan gurin abin da ya muku na ha'inci, ko kuma kuka ci kanku da kuka yi tsarin da dama wani zai cinye kuɗin. Za ku yi tsarin da lalle idan inda za ka saka in saka mai tsarin da babu yadda za a yi salwanta. Idan kuma sun salwanta a ce mutum to fa ba magana ce ta mu yafe maka ba mu, dan dukiya ce ta musulunci, ba za mu yafe maka ba. Ka je ka yi bashi ne, ka je ka yi menene, mu je mu karyar da wani abu naka ne, sai mun sayar da wani abu naka, mun mayar da kwamiti, mun mayarwa da kwamitin masallaci ko na islamiyya kuɗin sa, kai kuma baka canji. In akwai canji, in babu kuma ka kawo cikon sauran. To amma idan muka zaza mai wannan karar, wallahi sai mu daɗe mu ci gaba ba. Abokanan adawar mu sai shiri suke, sai tanadi suke, komai suna da tsari. Ba mu da tsari ko ni musu kana zaratin. Ba wai dan ba mu da masu tsarin ba, saboda wanda suke da ilimin mu ba sa bayar da lokaci su yi amfani da ilimin nasu da karatun su da bokon su na zamani da suka yi dan su tsara tafiyar da'awa ta addinin musulunci. Kowa zai ne dan sana'a sa kadai. Su ko suna amfani da yan bokon su da masanan su kan komai nasu na rayuwarsu. Amma mu kawai addini yadda mutanen mu suka ɗauka kawai abu ne na malam shi kadai da ladan mai kiran sallah a masallaci da wani mai ɗan makarantar islamiyya da irin mai bulalan nan a gindin bishiya an tara masa yara irin kato da bulala, kawai su ne suke addini. Shikenan wannan abin shi baya cikin sa. Shi dai da ya zo aka gamsu zawati ya tafi sa, kuma yana zuwa ne dai in ya mutu su masa sallar jana'iza. Ba wani cikakken kwamitin. Allah ganar da mu. Dan haka dai dukiya fitina ce wajen neman ta da kuma wajen kashe ta. Dan haka Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Wa an Abi Amr wa yuqalu Abu Abdullah wa yuqalu Abu Layla Uthman ibn Affan. An karɓo hadisi daga Abu Amr, akan ce masa Abu Abdullahi, haka kuma akan ce masa Abu Laila, wannan da alkuniyarsa ce. Shine Usman Ibn Affan, Allah ya kare da a gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce laysa li ibn adam haqqun fi siwa hadhihi al-khisal. Dan adam baya da wani haƙƙi cikin abin da ba waɗannan guda hudun ba. Ma'ana baya da wani haƙƙi na ƙoƙarin tara dukiya yan ba ɗaya daga cikin waɗannan ababen guda huɗu ba ne ba zai yi, ha kawai ya tara dan tarawa, ba wai ɗaya daga cikin ababen nan guda huɗu ba ne zai yi. Na farko, baitun yaskunuhu, gida wanda zai zauna a cikinsa. Na biyu, saubun yuwari auratahu, tufafi wanda zai rufe al'aurarsa da shi. Na uku, jilful khubzi wal ma'i, jilful khubzi busasshiyar gurasa da zai ci dan ya daina jin yunwa, wal ma'i sai kuma ruwa da zai sha. Rawahu Tirmidhi. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Wannan hadisin ba dan da ifi ba ne, ai da an ji jiki kam ko ba ko. A hakikanin gaskiya ya zuwa yanzu a iyakacin fahimta ta wannan hadisi ne hadisi da'ifi, an gane ko, ba hadisi ne sahihi ba. Kuma abin da ya faru a waƙi na rayuwar sahabbai ya sa bamban da abin da hadisin ya tabbatar, domin ba akan haka dukkan sahabbai suka rayu ba. Ai an ga abin da Usman dan Affan yayi lokacin da za a tafi yaƙin Tabuk, ya ba da raƙumi 1000, inda ba ya da komai sai gida sai wancan zai ba da raƙumi 1000? La, ba zai ba da raƙumi 1000 ba. Abdurrahman bin Auf ya ba da dirhami ko dinari 4,000, dama 8,000 da mallaka, dinari 8,000 ya raba, rabi ya bari a gida, rabi ya kawo gaban manzon Allah. Shi ma in ba da baya da komai a samu wannan. Abin nufi dai hanyar da za a nema ta zama ta halal, sannan idan an nema an samu to ayi aikin alkhairi da shi. قال الترمذي سمعت أبا داود سليمان بن سالم البلقي يقول. إمام الترمذي يقول ناجي أبو داود شيني سليمان بن سالم، واتو با أبو داود وانتن دمك سابا صاحب السنن با. يقول إن سمعت النضر بن شميل يقول، ناجي wani mutum mai suna An-Nadr ibn Shumayl yana cewa aljilfu, idan an ce aljilfu a cikin larabci, al-khubzu laysa ma'ahu idam, gurasar da babu miya tare da ita, ita ce aljilf, wanda hadisin abin da yake nawa jilful khubzi, wato Balgatan gurasa wanda babu miya ma tare da ita shine kawai abin da aka yadda ka mallaka, kar ka yi sama da haka. Wa qala ghayruhu, wani wanda ba shi ba ya ce huwa ghalizul khubzi, shine gurasa wanda take mai kaushi, babu taushi ta tare da ita, wato irin gurasar ma ta talakawa kenan, ko da can gurin idan ka irin to a hannun talakawa take. Wa qala al-Harawi, al-Imam al-Harawi ya ce al-murad bihi huna wi'a'ul khubzi, amma abin da ake nufi da shi a nan ba wai ita gurasan ba, inda ake zuba gurasan, wato kamar wani dan plate ko wani dan tangaran ko wani faranti, shine aka yi daka mallaka a gidanka, faranti ɗaya, wi'a'ul khubzi shine jilful khubzi. Kal jawalik wal khurj, da al jawalik da al khurj dukkan su mazubi ne na abinci wanda suke amfani da shi a da a zamanin su, wallahu a'lam. Take da hadisin mun ce da'ifi ne ko. Wa an Abdullah ibn Shakhir ko Abdullah ibn Shikhir bi kasri shin wal kha al mushaddadati al mu'jamatayn, wato zaka wa shinun da kha kowanne zaka yi masa kasra, sannan kuma kowanne zaka yi masa dhamma. Radiyallahu anhu, Abdullah ibn Shikhir Allah ya kare da gare shi, annahu qala, yati ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa huwa yaqra'u alhaakum at-takathur. Yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta alhaakum at-takathur, wannan sura din. Qala, ya ce yaqulu ibn adam, dan adam yakan ce mali mali, dukiyata dukiyata, gidaje na gidaje na, motoci na motoci na. Sai ce wa hallaka ibn adam min malik, shin kai dan adam kana da wani abu ne na dukiyarka illa ma akalta fa afnait, face abin da ka ci ka karar da shi, aw labista fa ablaita, ko abin da ka suturta shi a jikinka fa ablaita, ka mayar da shi tsumma ka tsufar da shi, aw tasaddaqta fa amdait, ko kuma ka bayar da sadakar sa ka zartar da ita, sadakar ta kai ga wanda ka nufata. Ai dukiyar ka ɗaya daga cikin guda uku nan ne. Abinda za a ce dukiyar ka ce ne ɗaya daga cikin guda uku nan: abinda ka ci, ko abinda ka yi tufafi, ko abinda ka yi sadaka. Sauran fa duk abinda ba ci kai ba, ba tufafi kai ba, ba sadaka kai ba, to wannan ba dukiyar ka bace, kawai ka zama dan gadi. Ka yi wa waɗansu gadi ne su zo su ci ko su sha ko su yi sadaka, amma dai kai ba taka bace ba. Kaga wannan nassin hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito shi. An bayyana ko? Wato wannan na nuna kenan kaga nan ci larura ne na rayuwa, dole mutum ya ci abinci, sannan kuma tufafi ita ma larura ce ta rayuwa, amma kowanne ana son mutum ya yi shi tsaka-tsakiya, abin da yake baya bawa fallasa. Kada ka ci wulakantaccen abinci da sunan gudun duniya, amma kuma kada ka yi almubazzaranci da wuce gona da iri wajen abinci mai tsada. Sannan kuma kada ka sanya wulakantacciyar tufafi da sunan gudun duniya, amma kuma kada wajen tufafi ka sanya tufafin da shari'a ta haramta maka, kamar alharir ko dukkan wani sinadarin da an haramta ɗa namiji ya tufafi da shi, ko mutum ya yi kaya waɗanda suke na ƙasaita dan alfahari ga sauran mutane, dan keta raini da wuce sa'a. A'a, kai tufafin da suke ba yabo ba fallasa, kai ba wulakantacciyar shiga kai ba, amma kuma baka sa ba abin da ake kira libasa shuhura, tufafin shuhura. To wannan shine abin da ake buƙata. Daga nan gurin kuma sai abin da kai sadaka da shi, sadaka ta wajibi ko sadaka ta nafila. To waɗannan su ne fa kawai dukiyarka. Duk abin da ba wannan ba, wato kenan bai zama dukiyarka ba. A nan idan mun lura da hadisin, manzo Allah ya faɗi galibin abin da shi ɗan adam ya fi bukatuwa zuwa gare shi, kuma dukkan mutane sukan yi tarayya akan wannan. Amma akwai wanda larurarsa za ta ƙaru, wanda ya bukaci wani abin da ba ci ba ne, ba tufafi ba ne ba, kamar me? Kamar abin hawa. Tunda sun mallaki raƙuma, sun mallaki shanu, sun mallaki jakai, sun mallaki alfadarai. Shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi yana da taguwa da yake hawa, sai da aminci tabbata gare shi. An gane ko? Sahabbai kuma sun mallaki waɗancan. Sannan da sauran dangin ababen hawa da mutane za su yi a kowane zamani nasu, wanda suke daidai da biyan bukatansu, bai zama abin alfahari ba kuma bai zama wulakantaccen abu ba. Idan daidai ƙarfin ka kenan wulakantaccen, to bai zama wulakancin ba, sai ka hakura da shi. Kada ka zarme ka ce dole sai ka yi zalama ka samu abin da ya fi wannan. Idan ƙarfin ka ya kai ka samu wannan kuma sai.
Sai ka yi shi ba tare da alfahari ko kuma wato kafafa ba. Ina fata an fahimta. Wannan dai shine abin da ake buƙata. Wa ana Abdullah bin Mughaffal radiyallahu an قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم يا رسول الله والله إني لأحبك. فقال له انظر ما تقول، ماذا تقول؟ قال والله إني لأحبك ثلاث مرات. فقال إن كنت تحبني فأعد للفقر تجفافا فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيل إلى منتهاه. رواه الترمذي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Mughaffal, Allah shi kare da a gare shi. Yace wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce da shi ya Rasulullah wallahi inni la uhibbu. Yace ya manzon Allah wallahi ina kaunarka. Fa qala lahu unzur ma za taqul. Manzon Allah ce ka lura da kyau me kake faɗa. Qala wallahi inni la uhibbuk. Yace wallahi ina kaunarka. Ya faɗa haka har salasa marrat so uku. Fa qala sai manzo Allah ce in kunta tuhibbuni, in har kana so na, fa a'idda lil faqri tijfafa, to sai ka shirya wa talauci riga, wato kamar da talauci shine rigarka. Duk wanda ke so na to zai rayu cikin talauci da wahala. Fa innal faqra asra'u ila man yuhibbuni, domin talauci yana gaggawa ya riski mutumin da yake kaunata min as-sayli ila muntahahu, sama da gaggawar da korama take zuwa ga matukarta, zuwa ƙarshen ta. To shi wannan hadisi da'ifi ne. Wani ce masha Allah domin idan muka kalli rayuwar sahabbai kamar ai mun riga mun san sun fi kowa san annabi, musamman sayyidina Abubakar, musamman Sayyidina Umar, musamman Usman, musamman Ali. Kuma mun ga irin yadda Usman dan Affan yake da dukiya, tare cewa shi yafi kowa san manzo Allah. Ko mun ga yadda ya rinka sanya kuɗinsa da dukiyarsa yana sayan bayi da suka musulunta ya yantar da su da dukiyar ta. Wannan ma yasa manzon Allah ya yabi dukiya ta gari in ta zanto a hannun bawa na gari, ya ce ni'ma almalu salih lil abd salih. Madalla da dukiya wadda take ingantacciyar dukiya ta halal a hannun mutum wanda yake salihin bawa na gari. Wanda wannan riwaya ce ta Bukhari wannan hadisin. To kaga ba za a kwatanta shi ba da shi wannan wanda muka karanta a yanzu, wanda ko shakka babu hadisi ne da'ifi. Kun gane ko? Hadisi ne da'ifi. Domin inda haka ne da duk wani masoyin manzon Allah za a ga shi cikin talauci da wahala. Eh? Ƙwarai, da'ifi ne hadisi. Bai kai labari ba. Ai malamin da ka gan shi ka san akwai nakara a cikin mataninsa. Eh, don ya fi karo da abin da yake waƙe yin rayuwa. Abubakar ya fi kowa san manzo Allah, amma ya rayu cikin talauci. Ga su Abdurrahman dan Auf yana cikin al'asharatu mubashshara bil janna. Ga su Umar dan Khattab, dukkan su ƴan kasuwa ne, suna da kuɗi a hannunsu da sauransu. Amma kuma su suka fi kowa san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kuma a cikin falalar talaucin kenan.
Eh?
Wannan an kasa ƙarshen falalar talaucin kenan.
Idan ya inganta ba, ai yanzu ba na son ba ka fahimci komai a cikinsa. Ko ba haka ba? Na fassara mana kalmomin ne kawai dan mu ji larabcin, kuma dan gobe in mun ji wani ya ja shi a wajen wa'azi mu rubuta masa a takarda. Mu ce mun ji an ci hadisi ne da'ifi. Amma sai mu faɗa masa da daddaɗan kalma dan kare ji haushi. Eh, ka sai dai ji haushi sai ki karɓa. At-tijfafu bi kasri ta'i al-musannati. At-tijfaf ta'un zaka yi mata kasra, wato ta mai ɗigo biyu a sama fauku kenan, al-musannati fawq, wa iskanil jim, jimun kuma kai mata sukuni, wa bil fa'il mukarrara, fa kuma ta maimaitu alfaf tijfaf, wa huwa shay'un yulbasuhu al-faras. Asalin at-tijfaf wani abu ne da ake sanya wa doki a dora kan gadon bayansa, liyuttaqa bihi al-adha, dan wato a kare cutuwa, kar mutum ya cutu idan ya hau. Wa qad yalbasuhu al-insan, sannan tufafi ne da wani lokacin dan adam na iya sashi. Da haka da at-tijfaf tufafi kawai ko riga, wato ka shirya kanka rigar talauci, inda hadisin ya inganta haka yake nufi kenan.
Sai dai kuma in za a yi masa tawili, ko da ya inganta malami na ai za ka iya masa tawili. Ma'ana ka shirya kanka rigar talauci cewa kila talauci na iya samun ka, kila kuma ba zai same ka ba. Dai idan ka shirya rigar talaucin, kaga in ya same ka ba za ka gigice ba, idan kuma bai same ka ba shikenan ka kau. Wannan in ya inganta kenan sai a yi wannan tawilin, amma in bai inganta ba ba za ta zama ma shan wahalar tawili.
Zan ba na san dama cewa ta tafi biya da Ina nake kuma ko daga baya ne ga rashin
Eh. Shine babban abin da nake tsammani, shine abin da nake tsammani. Wa an Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma dhi'bani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirs al-mar'i ala al-mali wa sharaf li dinihi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ka'ab ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma zi'ibani ja'iani. Az-zi'bu yawanci mukan fassara shi da kura, amma kyalkeci shine az-zi'bu, ad-dab'u shine kura. Wato ma zi'ibani ja'iani, ko da kyalkeci guda biyu, ja'iani majin wata masu jin yunwa, ursila fi ghanamin da aka kora su su shiga garken tumaki, ba za su zama ba bi afsada laha mafiya barna a garken tumakin nan min hirsul mar'i alal mali wa sharafi lidinihi, sama da kwaɗayin ɗan adam game da dukiya da kuma neman girma lidinihi a madadin addininsa. Mai wani hadisi yake nufi? Abin da hadisi yake nufi, idan mutum ya kasance yana son kuɗi, yana son girma, kuma ya nema ta hanyar addini, yana son kuɗi amma zai nemi kuɗin ta hanyar mai addini, kuma yana son girma da ƙasaita kuma amma yana son ya nema ta hanyar mai addini, to irin wannan mutumin barnar da yake wa addini idan ya tashi ta tsara barnar da kyarkeci guda biyu masu jin yunwa suke yi idan an kai su garken tumaki. Shi halitta ce ai daga cikin namun dabba ne. Eh, kamar kura take amma ba kura bace. Wawaye na cewa kirkeci mai wawar kura ko menene? Kirkeci kaga dabba ce. To ita dabba ce wadda take idan ta ji yunwa, to idan ta je ba wai za ta haƙura ba ne. Kaga ai duk tsiyar kyarkeci ɗaya akuya ɗaya za ta ishe shi. To amma da ya samu garken tumaki yayin da yake cikin jin yunwa sai ya kashe su su duka ko da ba zai ci ba. An karɓo wani hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Yace nama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala hasirin, manzo Allah yayi barci akan wata shimfiɗa, hasir tabarma kenan. Faqama, sai ya tashi daga barci din, wa qad athara fi janbihi, wannan tabarmar ta bar gurbi a hakarkarin manzon Allah, ta yadda zanen tabarmar har ya fito akan hakarkarinsa. Qulna, sai muka ce da shi, ya Rasulullah, law ittakhadna laka yutan, suka ce manzo Allah me zai hana mu samu maka wata shimfiɗa mai dan laushi laushi wanda idan ka kwanta ba za ta rinka barin zanenta a jikinka ba. Fa qala, sai manzo Allah ce, mali walid dunya, ina ruwa na da duniya, ma ana fi dunya illa karakibin, ni dinna a duniya ba komai nake ba face kamar matafiyi, istazalla ta shajara, wanda ya yada zango dan ya sha inuwa ƙarƙashin wata bishiya, sun maraha, sannan ya yi tafiyarsa da yamma ta yi, wa tarakaha, ya bar bishiya din. Alaka ta da duniya kamar alakan wannan matafiyi da waccan bishiya. Lokacin da matafiyi ya zo gindin bishiyar da yan jakarsa ya zauna dan rana ta ɗanyi sanyi ya tafi, yakan kunce jakarsa ne ma? Yace to haka ne ma zama na a gidan duniya, ban zo dai in kunce jaka in zauna in sakankance har in tara katifa da kaza da kaza da kaza kaza. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna manzo Allah ya fi kowa gudun duniya. Duk sufayen da suke gudun duniya yau, idan aka je katifin da suke gidansu ba za su kirgu ba, ko ba ka ba sa kwana akan tabarma. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hakikanin gaskiya sufaye irin na dama wanda suka gina sufanci akan gudun duniya da tsoron Allah da nisantar haram da ƙoƙarin cin halal, shi kanshi halal din ba a yalwatawa a cikinsa da yawa, babu irin wannan sufayen yanzu.
Su fa yanzu galibi masu neman kuɗi ne, kuma sun fi kowa son duniya, sun fi kowa son duniya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يدخل الفقراء الجنة قبل الأغنياء ب500 عام. رواه الترمذي وقال حديث صحيح. wane mutum! Manzon Allah ya ce yadkhulul fuqara'u aljannata, fakirai za su shiga aljanna ranar tashin kiyama, qabla al-aghniya, kafin masu kuɗi su zo su shiga, bi 500 am, da tsawon lokacin da ya kai shekara 500. Ta ka suna cikin aljanna har sai sun shekara 500 kafin masu kuɗi su zo. Ya majazi ya majazi wala aminu. Eh, ana ta musu tambayoyi, ina ka samu, ina za ka kai, ya aka ka kashe. Sahihi ne wannan hadisin, ba ku da wani abu ne. Wallahi wallahi wannan kan ya kai labari ba. A wani hadisin manzon Allah ya yi bayani, yace yadkhulu fuqara'ul janna qabla al-aghniya bi yawmin ko bi nisfi yawmin wa huwa 500 amin min ayyamin dunya. Domin ranar tashin kiyama yawmun miqdaruhu 50 alf sana, domin tsawon shi kamar shekara 50,000 ne. To kaga ai tsawon lokacin ne mai yawa. To har sai talakawa sun shiga sun yi shekara 500 kafin masu kuɗi su zo su shiga. Saboda ana yi musu hisabi, ana tambayar su kowane irin abu ya aka suka samu, da gidaje da motoci da mallakai da gonakai da fulotai da kuɗaɗen gida da na waje da daloli da sefa da wane ne da waye da sauransu, da akawun ɗin gari kaza da na gari kaza, da bashin banki da ƙari da mai da magudi da cuwa-cuwa da duk ana ta tambayar mutum, ana ta tambayar mutum. Eh, duk mai kuɗi, idan mai mulki shi ma yayi kuɗi ya arzuta kansa, ai shi ma min babu aula. Ba gara attajiri ba, kawai shi attajiri ne da mai mulkin da ya arzuta kansa da kuɗin jama'a. Ai mai mulkin da ya arzuta kansa da kuɗin jama'a yana cikin babban musiba. Abin da ba su sani ba shine babu yadda za Allah ya kwantar maka da hankali. Wallahi duk wanda ya saci kuɗin jama'a ya mayar da shi nashi, ko ya ce ni wallahi daidai nake ji, ƙarya yake. Ka kalle shi gani a firgice yake. Ko ba wahaltacciyar mace a duniya illa matar azzalimi. Duk kuɗinsa kuma, duk irin duniyar da ya gina, wallahi a wahalce take. ‘Ya'yansa a wahalce suke, shi kansa a wahalce yake, don bai da kwanciyar hankalin da zai biya mata buƙatar ya mace. Saboda lokacin da baya da kuɗi, yanzu ya samu ga treasury ɗin gwamnati, asusun gwamnati a hannun shi, sai da ya ga dama yi, sai ya ɗauka, kuma sai yake tunanin zai sauka daga kan mulki, to sai baya son ya sauka. To akan baya son ya sauka ɗin nan fa shine hankalinsa ba zai kwanta ba, kuma dole sai ya sauka. To kuma idan ya sauka kuma zai son ya zauna lafiya, duk gwamnatin da za ta zo ta zama kawarsa, kar a bincika barnar da ya a baya, kar a kafa masa kwamiti, kar a yi masa terere, kar a yi masa menene white paper, kar a yi masa waye, duk ina jin tsoron wannan bala'in. To wannan kaɗai ya isa masifa. To kuma nan saboda zalunci ne Allah ba zai taɓa kwantar maka da hankali ba. Ka cuci jama'a Allah ya kwantar maka da hankali ba zai yiwu ba. Kuma mutanen da ka zalunta fa suna nan suna ta Allah ya isa. To kuma addu'ar wanda aka zalunta babu hijabi tsakaninta da Allah. Ubangiji ta'ala zai ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, ko la ansurannaki walau ba'da hin. Na rantsa da izzata sai na taimake ko da dan bayan kankanin lokaci ne. Babu hijabi tsakanin addu'ar da Allah. Yasa wani mai hikima yake cewa tanamu ainaika ko tanamu ainaka wal mazlum muntabihun yad'u alayka wa ainullahi lam tanami. Kai kaje kana ta barci da daddare, wanda ka zalunta ya kasa barci, yana ta Allah tsine maka. Idan Allah kuma baya barci, yana jin sa lokacin da yake cewa Allah tsine maka, kuma ya karɓa. To za ka kwantar da hankalinka ce. Dole daga kowace masifa sai Allah ya hada mutum da dukkan masifu, sai ya hada ka da cuta, kuma kai ba za ka je asibitin nan ƙasar a duba ka ba, dan ka san asibitin ƙasar ka lalata shi, babu komai a ciki. Da an ɗauki ka yiwu sai Jamus, da an ɗauke ka sai Ingila, sai Jamus, sai Ingila.
Wani lokacin ma a tafi Indiya da kai, wani lokacin a tafi wani wuri da kai. Kuma ana can wurin hankalinka baya kwantawa, duk wanda yake jin kana jin tsoron kare ya karasa ka dan ya shiga da matarka da ɗanka da kowa da kowa naka. Matarka ba ka son ta matso kusa da kai dan ka san tana lissafi na cewa gara kai maza ka tafi, kila tafiya ce za ka yi, su kuma su samu kuɗi. To akwai tashin hankalin da ya fi wannan? Kuma kai baka yi saka sake ta ba, ko baka yi saka aro mata wata ba, ta zama karangiya. To ai wannan ba ƙaramin musiba bace ba. To duk wannan sakamakon zaluncin da masu mulki suke yi ne, sai Allah ya hana musu kwanciyar hankali. Ko Allah ya ɗora maka wata larura ka ga cewa ga kuɗin ga komai, ka je dukkan asibitin duniya an kasa magance maka ita. Nawa ne aka samu wanda za a haɗa shi da kansa, ko a haɗa matarsa ko ɗansa da kansa, a je a yi ta magani baya yi. Nawa za a samu mutum na ciwon kafa, a je a yi ta magani, a je Jamus, a je ina ne, kafar ta ki warkewa. Nawa za a samu? Duk wannan ya sai zama isara ga mutane. Nawa za a samu jinin mutum ya hau, a sauko da shi ya sake hawa, a yi ta saukewa, kullum ana saukewa kamar a kori kura, yau a yi lodi, gobe a sauke, gobe a yi a sauke jinin, shi kuma ya hau da kanshi. Nawa ne suke cikin wannan musibar cikin masu mulkin masu suka zalunci? Wallahi ba za su lissafu ba, saboda sun zalunci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tagayyara jama'a, sun kashe al'umma, babu yanda za a yi hankalin su ya kwanta. To wannan a duniya kenan kafin a je lahira. Shi yasa sai talakawa su shiga aljanna su yi shekara 500, kai kuma kana nan tsaye ana ta tambayar ka. Kaga ba ƙaramin tashi hankali ba ne wannan. Wa an ibn Abbas wa Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhum an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. An karɓo na hadisi daga Abdullahi dan Abbas da Imran ibn Husayn, Allah shi kare da gare su. Daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ittala'atu fil janna fara'aitu akthara ahliha al-fuqara. Manzo Allah ce na leka aljanna sai na ga mafiya yawan wanda suke cikin ta fakirai ne. Wattala'atu fin nar fara'aitu akthara ahliha an-nisa. Na leka wuta sai na ga mafiya yawan waɗanda suke cikin ta mata ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito min riwayat Ibn Abbas, daga riwayar Abdullah ibn Abbas. Kaga fakirai sun fi yawa a cikin aljanna. Akwai masu kuɗi amma ba su da yawa, fakirai suka fi yawa a cikin aljanna. Sannan kuma akwai sauran mutane a cikin wuta amma kuma mata sun fi yawa a ciki. To malamai suka ce yaushe annabi ya leƙa? Waɗansu malamai suka ce ya leƙa ne a daren Isra'i da Mi'raji, dan a wannan lokacin an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna. Waɗansu kuma suka ce akwai wani lokaci da manzo Allah ke salatul kusufi, an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna. Akwai ma wani lokaci ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin sallah, wato sai a ga ya miƙa hannunsa gaba, sai aga kuma ya sake dawo. Bayan an gama aka tambaye shi me ya ce, wani dan itace ne ya ga yana roto a cikin aljanna, har je zai ɗauka aka ce ba lokacin sa ba ne ba. Dawo hannunsa. Annabi sallallahu alaihi ana nuna masa abubuwa makamanta waɗannan ta hanyar wahayi, tsira da aminci su tabbata gare shi, kuma din ya zama mu'jiza a gare shi, gagarumar mu'jiza da tsira ta dukkan wani annabi a duniya. Dan haka dai ya'yan uwa musulmi, mun ga yadda wannan hadisi ya nuna mafiya yawan waɗanda suke cikin aljanna talakawa ne, mun ga kuma wancan da ya nuna mafiya yawan waɗanda suke wuta wato ainihin mata ne. To a nan gurin kaga wato da haka annabi ce da mata su rinka yawaita sadaka. Kuma an tambaya me yasa mata suke da wannan, manzo Allah sai ya faɗa babai guda uku. Akwai butulcewa miji, ta yadda mace ba duka mace bace take wa mijinta godiya, ya mata ihsani, ya yi wa iyayenta, ya yi wa danginta, amma inda zai kuskure gaba guda ɗaya a wani lokaci, tana da dama ta ce yau bai ka taɓa mun tunda muke a rayuwar mu, za ta iya faɗin haka. Haka manzo Allah ce law ahsanta ila ihdahunna dahra thumma ra'at minka ma la turid la qalat ma ra'aytu fika khairan qattu. Inda zaka yi wa ɗaya daga cikin su ihsani tsawon lokaci, sai daga baya wata rana ka yi abin da ba ta so, sai ta ce ai tun da kake ma baka taɓa yin alkhairi ba. To wannan kalmar ta rashin godiya da mata ke yi tana ɗaya daga cikin abin da zai kai su wuta. Abu na biyu kuma kasratu shaka, yawan kai kuka, yawan kai kuka, motsi kaɗan ta je ta mita. Akwai matan da suke da mita da bala'i, idan aka yi musu abu sun yi ta ja kenan suna gutsuru masu faɗa a ji masu sake faɗa, ka ba ta haƙuri ma ku yi sulhu, kuma baya hana gobe idan ka wani laifin ta tuno ma da na jiya, ta haɗa duka gaba ɗaya ta maka.
Hukuma da shi a yau. To wannan yana daga cikin abubuwan nasu. Sannan kuma dama a ɗabi'ance namiji ya fi ta yawan addini, ba dan komai ba saboda shi a kwanakin al'ada Allah ya kaddara yana yin sallah. Ita kuma ce tunda tana al'ada ba za ta yi sallah ba, kuma ba ce ta rama sallar ba. To kaga ya fi ta da yawan da waɗansu kwanaki na ibada a kowane wata. Shine kwanakin da ita take yin al'ada, shi kuma yana yin sallarsa. To da haka sai manzon Allah ya faɗa musu cewa ga yadda za su cike wannan matsalar. In namiji ya fi ki da yawan sallah, ke sai ki fi shi da yawan sadaka. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai mata ba su da kuɗin da za su yi sadaka ma a wancan lokaci sosai, amma sai suka riƙa cire abun wuya da awarwaro da zobe da ƴan kunne da suke da shi, ko na zinare ko na azurfa, suna sawa a cikin tufafin Bilal. Bilal kuma ya tare abin yana karɓa a matsayin sadaka dan a tara a ba fakirai waɗanda suke cikin wahala. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Da haka a nan gurin sai mu kwadaitar da matanmu da yawan sadaka, sannan mu kwadaitar da su da yawan sallolin nafila, tunda su akwai kwanakin da za su samu gibin sallah, sai nafila ɗin nan ta taimaka wajen su ma sun cike wani abu. Sannan mu kwadaitar da su yawan zikiri, yawan hailala, musamman zikirai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga Hisnul Muslim na a ko ina, ga na larabcin, ga na boko da aka fassara da turanci, ga wanda aka fassara da Hausa. Dan adam a yanzu kan wajen yada ilimi kusan mutum baya da uzuri. Shi nan abu ne kawai abin da yake buƙata lokaci. Kowane mutum ya yi ƙoƙarin ya ga yayi wa matarsa gata a cikin gida, ya yi mata wani ɗan ƙaramin labirari nata, ko da a cikin falanta ne ko a cikin ɗakinta. Labirari ɗin da zai ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko akwai video cassette waɗanda suke na addini, ko kira'a, ko tafsiri, ko hadisi, ko fiqhu, ko wani tarihi ingantacce, duk gashi nan an shirya mata. Na biyu audio cassette wanda suka shafi tafsiri ko hadisi ko kitabut tauhid ko sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ko bulugul maram ko wani littafi na addini da aka san wani tsayayyen malami na sunna yana fassarawa, an sa mata a ciki. Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim, Sunan Abi Dawud, mutum ya sa mata a ciki. Ko waɗansu laccoci ɗaiɗaiku da waɗansu karatuttuka ɗaiɗaiku da ya san cewa wannan ya yi kwansanin ɗin mace musulma, duk ya kawo ya sa mata a ciki. Sannan kuma da littattafai na Hausan da na Turanci, idan tana jin Turanci mutum ya kawo mata ya sa mata a ciki, ya tsara mata dan ka shagaltar da ita. Saboda idan baka shagaltar da ita da alkhairi ba, ita za ta shagalta da sharri, sai ta shagalta da sharri. Kuma ka rinka mata dabara cewa wanne kika ji, wanne kika ji, da Allah ina son ki ji wannan kasa din, amma ki dan rubuta min me kika fahimta a ciki, amma bai nawa kika fahimta. Idan kana mata wannan yan dabara sai kaga ta ji shi gaba ɗaya. Ki rubuta min abin da ba zai wuce shafi 2 ba na full me kika fahimta a wannan gasar din. Kaga za ta bayar da saurare, ba wai saurare gaba garin saurare ba, na lalle ta tsaya ta fahimci menene dan ta rubuta maka shi. To da wannan dabarar ne mutum zai ta jammace ya tsora ta akan siratul mustaqim, kuma ya ƙoƙari kawayenta su zanto mutanen kirki ne, suna zuwa islamiyya, suna addini, ba kawayen shirme ba. Kuma kai ne zaka lura akan haka. In ka ga dama ma zaka iya zaɓan mata kawaye da wayo cikin matan abokananka da ka san wata ta kirki yadda za su yi. Wata rana sai kai ta ziyara, ka mun daɗe mu je gidan suwanci ba, mu je mana, ko su su je, ko to kaga ka hada ta kawaye. Amma idan ka bari ta ɗauko kawayenta ta ce kai baka saka shiga cikin harkar kawayenta ba, to za ta yi kawayen banza, su yi ta mata hudubar shedan, ta fifike ta lalace. Kuma ƙarshe kai za ka yi hasara tunda kana haihuwa da ita, ƴaƴanka ba sa samun kulawa da ya kamata a ce su samu. Ka shirya mata yadda programs na addini za ta rinka sauraro a rediyo da talabijin. Kai ka riƙe lokutan da ake waɗansu karatuttuka masu muhimmanci ko waɗansu shirye-shirye masu muhimmanci, ko na addini, ko na kiwon lafiya, ko na tattalin arziki, ko wani abu wanda za ta yi amfani da shi. Duk ka riƙe gidan rediyon da kuma lokacin da ake abin, gidan talabijin din da lokacin da ake abin, na gida ko na waje. Sai ka shagaltar da ita da ayyuka na alkhairi masu yawan gaske. Amma idan ka ƙyale ta ta zaba da kanta, da wuya ta yi wa kanta zabi mai kyau. Tun da dai sharri gashi na a gidajen talabijin, musamman masu satellite, sharrin da ke ciki yana da yawa. Akwai alkhairai ta wani ɓangaren, amma sharrin da ke ciki ba gankani ba ne ba. Akwai tashoshi masu kyau masu bankaye waɗanda za a gana waɗansu ababai na addini, karance-karance ko waɗansu programs na addini. Dubi tasha ta Ikra, za a ga akwai abubuwa na addini, wani lokacin su da turanci, wani lokacin su da larabci. Akwai alheri mai yawa a ciki, duk da akwai waɗansu programs ɗin da waɗansu yan bid'a bid'a suke yi, amma dai akwai wani wurin kuma da za a ga akwai sunna tsantsa a ciki. An fahimta ko? To wannan babu da kai haka duniya take. Rigima ake tsakanin sharri da alkhairi tun lokacin da Allah halicci annabi Adam ya hada shi da Iblis wuri guda, haka ake har a yau.
Kuma har a tashi kiyama. Wannan babu yadda za a gwagwarmaya ake tsakanin ƙarya da gaskiya. Irin su tasha ta alfijir, kuma akwai waɗansu tashoshi da za a gani su dama na ilimi ne kawai, tsantsa, babu shirme a ciki. To kaga irin wannan duk sai mutum ya koyar da iyalansa idan yana da sukunin yin waɗannan. Amma idan ba haka muka yi ba, wallahi barnar da take duniyar nan, dandanan a ruguza matarka, a ruguza ɗanka ta hanyar kafar watsa labarai, abu ne mai sauƙi, ta hanyar ƙasar ƙasar da za ta kallo na shirme ita da kanta, ko wanda za ta ji na shirme ita da kanta. Ku duba yau irin wake-wake, ka ji duk wata waƙa da Turawa suka yi, duk wata waƙa da Indiya suka yi, shaidanin yaran mu sai sun karya harshe sun yi irin ta da Hausa. Sai a yi ta neman irin waɗannan kuma. Saboda haka akwai sharri da yawa a duniyar nan mai yawan gaske, sai mutum ya yi ƙoƙari yadda zai wa matansa dafa'i, ƴaƴansa ya musu dafa'i. Allah tsare mu. Wa rawahu al-Bukhari aidan min riwayat Imran ibn al-Husayn. Mun gama da wannan. Wa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Usama ibn Zaid, Allah shi kare da a gare shi, ya ce daga manzo sallallahu alaihi wa sallama kala, ya ce qumtu ala babil janna, na tsaya akan ƙofar aljanna. Fa kana ammatu man dakhala hal masakin, sai zanto mafiya yawan wanda suka shige ta talakawa ne. Kaso da yafi yawa cikin wanda suka shiga masakin talakawa ne, mabukata ne. Wa ashabul jaddi mahbusuna, ma'abuta rabo na dukiya ko na mulki, mahbusuna, su suna can an tsare su. Ghaira anna ashaban nari qad umira bihim ila an-nar, amma a wannan lokacin waɗanda za su tafi wuta an tafi da su wuta, sauran ne ma aka riƙe su kuma ana ta tambaya har sai an ɓata wannan lokacin da su. Wal jaddu, lafazin al jaddu me yake nufi? Shine al hazzu wal ghina, wato rabo ko wadata. Wa qad sabaqa bayanu hadha al hadith fi babi fadli ad-da'fa. Idan ba kuma ta ba, wannan hadisin sharhin sa ya gabata a babin da yake magana akan falalar talakawa da mutane masu rauni a can baya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Abu Hurairah Allah shi kare da gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah ce asdaqu kalimatin qalaha sha'ir, mafi gaskiyar kalmar da mawaki ya taba faɗa, kalimatu Labid, ita ce kalma ta Labid da ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Ala, ku saurara ku ji, kullu shay'in ma khala Allah batil, duk abin da ba Allah ba fa shirme ne, ba da tabbas. Abin da yake nufi gairu sabit, ba tabbatacce ba ne ba. Allah ne kadai tabbatacce, amma da abin da ba shi ba ba tabbatacce ba ne ba. Domin batil a nan gurin ana nufin almutaghayyir, abin da zai iya canjuwa, ko azza'il, abin da zai iya gushewa. An gane ko? Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. To a nan gurin wato malamai suka ce manzan Allah ya taƙaice kyawun kalma da mawaƙi ta faɗa, bai ce ba kyawun kalma alal itlaq, domin wace kalma ce tafi kyau alal itlaq? Zancen Allah. Daga nan sai zancen annabawa. To amma idan ka biyo ɗaiɗaikun mutane, ko musamman ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke mawaƙa, to duk wani mawaƙi kalmar ta bata kai tsafta irin wanda Labid ya faɗa ba, da ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Duk abin da ba Allah ba fa abu ne wanda yake ba dawwamamme ba, zai iya rushewa, za a iya neman sa a rasa. Allah ne kadai da abin da suka ce wannan kalma tashi ta yi daidai ta fuskar ma'ana, ko ta kusanci faɗin Allah ta'ala kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Duk abin da ba Allah ba rusasshe ne, zai iya halaka, zai iya gushewa. To kaga sai manzon Allah ya tsaya a daidai nan. Dan haka wanda ya haddace waƙar Labid kare je wata rana ya karasa rabin baitin, tunda da ce ala kullu shay'in ma khala Allah batil, sai ce wa kullu na'imin la muzalata la muhalata za'ilu. Kaga ƙarshen baitin manzon Allah bai faɗe shi ba. Da yawa zaka ji akwai wanda za su karanta wannan baitin sai su karanta har ƙarshe a matsayin manzon Allah ya ba da shaida akan duka mai kyau ne. To shi ko wannan shatrul bait din shine mai kyau, amma wancan na ƙarshe kullu ɗinsa a can gurin ba yadda za a yi ta karbu, ba karɓaɓɓiyar kullu bace ba. Amma a nan ala kullu shay'in ma khala Allah batilu, wannan an karɓa. Amma da cewa kullu na'imin la muhalata za'ilu, dukkan wata ni'ima za ta gushe, Umar dan Khattab ya ce a'a, banda ni'imar aljanna. Shi yi shiru, banda ni'imar aljanna. To kaga bai kamata ka je karanta hadisin ka karasa baitin gaba ɗaya ba, tunda manzon Allah bai ba da shaida akan rabin wannan baitin ba.
Yadda dai waƙar talabi da take kenan: ala kulli shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'imin la muhalata za'ilu wa kullu unasin sawfa tadkhulu bainahum duwayhiyatun tasfarru minha al-anamilu. Sai mu dakata nan, abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya kawo wannan hadisi cikin wannan bayan na ƙarshen.
Kamar ya bai hikimarsa.
Muhallin shahidi a cikin babu.
Ba yana magana bane akan falalar talauci? To shi yasa ya kawo hadisin. A wurin sa shi hadisin ya inganta, bai san da'ifi bane.
Da ya kawo baitin mawaƙin nan na ƙarshe.
A wancan na ƙarshe da ya ce ala kulli shay'in ma khala Allah batilu, duk abin da ba Allah ba zai rushe, ma'ana har duniya gaba ɗayan rushewa za ta yi. To me na bata muhimmanci sama da kima? Ka fahimta? Na'am. Wannan mai tambayar na cewa shin dukiyar da mutum ya ware a matsayin wakafi ana fitar mata da zakka? A yawa, ita kanta sadaka ce, gaba ɗaya ka cokan ɗinta sadaka ce. Dukiyar wakafi ba a fitar da zakarta, sannan kuma ba a cewa misali daga baya an fasa ko yan uwansa su ce sun fasa ko a ci gadanta, ba a cin gadanta. Wannan yana son ƙarin bayani dangane da mutum ne yake da mahaifansa kuma duk sun gajiya, amma kamar dai a yadda na fahimta a cikin takardar tasa, ita mahaifiyarsa ta fi gajiyawa matuƙa ƙwarai da gaske, ta tsufa da yawa, suna tare da mahaifinsa a ƙauye, shi kuma yana zaune a cikin gari. Shin ya halatta ya ɗauko mahaifiyar tasa ya kawo ta inda yake? A nan gurin tunda abin da ya kamata a tambaya shine ita kaɗai ce a wajen mahaifin? Kaga ita kaɗai ce ba za ka ɗauko ta ba. In yana da waɗansu matan to sai ka tambaye shi izini in ya amince. Amma ita kaɗai ce sai dai ka yi ƙoƙarin ɗauko su su biyun ka kawo su wurinka. Amma in yana da waɗansu matan, ita kuma kana ganin ta gajiya, tana buƙatar kulawar ɗanta a kusa da ita, to sai ka nemi izinin mahaifin a bisa ga hakan. Idan ya amince maka shikenan babu komai. In bai amince maka ba za ka ce ba dole sai ka ɗauko ta, sai dai kai ka yi tsarin da za ka riƙa tallafa mata ɗin, kana zuwa akan kari akai akai ko kana yin aike ko da baka je ba. Ina jin wannan ce kaɗai tambayar da take da alaƙa da karatunmu. Sai wani da yake tambaya kan cewa yana da mata guda biyu, yakan shiga ɗakin ɗaya daga cikin su matan har kuma su yi wasanni da ita a ranan da ba ranan girkinta ba ko ba ranan kwananta ba. Me hukuncin haka? Hadisi ya tabbata daga ummu na Aisha ta ce da wuya wata rana ta zo manzon Allah bai shiga ɗakin wata daga cikin matansa ba yayi komai da ita in banda saduwa, kuma ya ba ranan girkinta ba. Da haka dan mutum yayi wasa da ɗaya matarsa a ranan da ba girkinta ba, yayi wasanni da ita ba tare da saduwa ba, wannan ba haramun bane ba. Hadisin ummu na Aisha ya nuna haka, kuma yana nan cikin Bulughul Maram a cikin babu isratin nisa. A wancan satin da ya wuce ka ce karama mai ita bai sani ba, na yarda kana da dalilai, amma yanzu ga wata aya ana atika bihi kawai an yatar da ilaika tarfuk. To ai sai kai magana waje me aya take nufi? Haka kawai ka jeho aya ba wani bayani ba komai, haka ake lamarin. Ka rubuto bayanin da kake nufi a ciki. Kai kila ka ginu ne akan cewa shi wanda ya ce ana atika bihi kaula an yartar da ilaika tarfa ko wani waliyi ne, dan haka ya faɗi wannan a matsayin karama. Kaga wanda wannan ba magana ce da za a sallama maka ba a babin tafsiri. Ka je ka duba tafsirin ayar da kyau cikin tafsirin Ibn Kathir da tafsirin Ibn Jarir Tabari, ka hada da littafin Ma'alimut Tanzil na Jamaluddin Al-Qasimi, za ka yi kyakkyawar fahimta mai aya take nufi. Na'am.
Dangane da Bayan hadisin da kai a Al-Mufrad akan sunayen Manzo sallama ya ce Muhammad, Ahmad da Mahi da sauransu. Kuma akwai sunayen mutane a yanzu, misali kamar irin su Awwalu, Sani ko Kabiru, Kabiru, kuma ka danga su da Muhammadu. Suna matsayin irin wannan sunayen da ake kiran mutane da sunan su. Misali da Muhammadu nan.
To ai dama aslan ba wani buƙatar sai an ce maka Muhammad al-Awwal, Muhammad al-Thani, Muhammad al-Salis, Muhammad al-Ashir, Muhammad al-Hadi. Wannan a Hausa ne a al'ada muka saba cewa wato mutum zaka samu yana da sha'awar ya sawa ‘ya'yansa sunaye, kowa a yi ta sa masa Muhammad. To dan a bambance tsakanin na farko da na biyu, tunda idan an ce Muhammad zaka ce wanne, to shine sai aka kawo al-awwal dan bambancewa, amma sunan shine Muhammad dan. Amma awwal ai ba suna ba ne ba, awwal lamba ce. Mai suna awwal kuma Allah ba shi haƙuri, amma da ya awwal na ɗaya kenan, ka gani sani na biyu kenan, salis na uku kenan, rabi na huɗu kenan, wato Muhammad na ɗaya da Muhammad na biyu da Muhammad na uku da Muhammad na biyar har Muhammad na 10, tasa Muhammad tasa, kaga Muhammad na tara kenan, har na 10 Muhammad al-Ashir, har na 11 Muhammad al-Hadi. Sai ka samu ana ta haka da sauransu. Kamar dai na faɗa, al'awwal ɗin asali ba suna ba ne ba, sai dai in mutum kawai tun fari dama an ce sunansa awwal, to wannan kuma wani abu ne daban, amma lakabi ne ko kuma ka ce lamba ce kawai. Muhammad din shine asalin suna.
Malam, mai irin sunan zai iya juyawa ya koma na farkon ya ɗan
Eh, kamar mutum kawai ya ce shi yanzu ba zai tsaya na ce masa awwalu ba, kawai sunansa Muhammad. Eh, yayi dama asalin Muhammad da ai na ce shine asalin suna. Wancan an zo da shi ne don bambance tsakanin na ɗaya da na biyu da na uku. Na'am. Wa alaikum salam.
Kar makalla, akwai wata baiwar Allah mun yi anguwa.
Eh, ban ji ba.
Rasuwa. Wata baiwar Allah mun yi anguwa. Allah ya mutum da ba ta da sauƙi, kuma da mahaifiyar limamin ba ta da lafiya.
Anan. To
Kuma ƴan uwa musulmi.
akwai wata baiwar Allah da aka yi mata rasuwa, mahaifiyarta ta rasu ko, da kuma limam na wannan masallaci na kamsa salawat, mahaifiyarsa tana fama da rashin lafiya, da Allah don mu sa su cikin addu'a. Ita wadda ta rasu, Ubangiji ta'ala ya ji kanta da gafara, Allah ya kuma ya rahamshe ta. Akwai wani dan uwa ma da yamin waya shi ma daga unguwar Giginyu cewa yayarsa ta rasu. Duk sai mu sa su cikin addu'a, Allah ya ji kansu da gafara, ya rahamshe su. Sannan kuma wadda ba ta da lafiya, Ubangiji ta'ala shi ba ta lafiya. Akwai darasi da da nake sha'awar farawa, ko da yake ba zai zama da duk sati ba, zai zama a wata sau ɗaya. Mutanen masallacin Triumph sun matsa lamba da yawa, shekara 10 suna abu ɗaya, shekara 10 kenan tun 93 suke ta bina, kaga shekara 10 sha kenan, cewa lalle lalle sai na sa masa darasi. Suka ware ranar Litinin suka ki baiwa kowane malami tsawon wannan shekara 10. To a hakikanin gaskiya idan ka lura yanzu darussa na a sati, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, kwana nawa kenan? Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, wannan kwana 4 kenan. To waɗannan dangane da darussan magariba kenan. Banda darussan magariba kuma akwai waɗansu darasin Asabar da Lahadi da safe, sannan akwai wani darasin Talata da yamma. Kaga idan ka haɗa darasi nawa kenan? Darasi 7 kenan. To banda wannan darussa guda 7, akwai lokacin da nake shiga ajujuwan mata a Uthman bin Affan idan an sami ƙarancin malamai ko lattin wani malami ko dai wani abu makamancin haka. Banda laccoci da wane ne da wane ne, abubuwan suna da wahala gaskiya, suna da wahala matuƙa. Kuma kar ku manta akwai bashi a kaina na darasin sira wanda mun fara mun yi nisa wajen darasi 30 da wani abu muka tsaya, wanda muna son a ce alal akalli mun ci gaba an tafi da littafin har zuwa ƙarshen sa, wanda shi in za a yi shi zai zama Lahadi ne. To kaga shi ma saboda ayyuka da suka min yawa na kasa sawa, da haka sai zanto na ce musu sai dai zai zama sau ɗaya ne a wata, ba duk sati zan je ba, sau ɗaya a wata. Da aka yi a wani watan to kuma ba za a sake yi ba sai wani watan. To mun yi ittifaki za mu karanta littafin Alkaba'ir, littafin Alkaba'ir na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba na Imam Zahabi ba.
Littafin Al-Kaba'ir na Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. To wannan littafin shi zamu karanta so ɗaya a wata. Misali, idan Allah ya kaddara na je wannan Litinin din, to kuma ba zan sake zuwa ba sai wani watan. Idan ko ban je ba, to kenan sai wani lokaci na gaba. Ba na son in ce wannan Litinin din zan je, saboda akwai yiwuwar a ranar Litinin din zan yi wata tafiya. In kuma na yi ta, to zan kwana, sai Talata zan dawo. To kaga ina jin tsoron in ce a je Litinin kuma a je ba a ganni ba. Saboda haka mu bari dai nan gaba zan sanar da wanda za mu fara, sai dai mutane sa iya mallakar littafin ya zanto yana hannunsu. Da zaran na samu tabbas ɗin Litinin da nake nan, sai in ce musu kawai Litinin mai zuwa za mu fara. Tunda dai so ɗaya ne a wata, ai yana da sauƙi. Idan na ga dama in yi a farkon wata, in na ga dama in yi a ƙarshen wata, na san dai na gama da wata, ko ba haka ba? To shi ne ina jin tsoron ya zanto ban je ba. Ina gari zan je in yi a wannan Litinin da, amma in bana gari fa kar a zarge ni, ko ba haka ba? Shi yasa na yi wannan bayanin. Allah shi taimaka mana. Eh.
Ni kiran da nake so a yi.
Eh.
Wallahi gidajen banki ne yara ƙanana za su ne ka kawo kukan mu da aka taimaka mana da wannan ɗan shirin arziki da yaya.
Wani shiri na me ba?
Na wannan na farko, wasu ma za ka same su a Abuja da wani za ka ga ake a Kano, sun je suna
A hakikanin gaskiya, wanda duk Allah ya baiwa mulkin jama'a, to gwargwadon yawan jama'ar da suke karkashinsa, gwargwadon girma ko nauyi da ke kansa, kuma gwargwadon yawan tambayoyi da zai ansa a ranar tashin kiyama. Idan mutum Allah ya bashi mulkin Kano, jihar Kano, kaga ta sha bamban da jihar Katsina wajen yawan jama'a, ta kuma sha bamban da jihar Kebbi, ta sha bamban da kowace jiha a arewa. To kaga mas'uliya da responsibilities da ke kan wanda yake da gwamnati a Kano ya sha bamban da wanda yake kai a Katsina ko Jigawa ko Zamfara ko Kebbi ko Sokoto. Wannan shi ne abin da ya kamata masu mulki su kalla. Mulki na siyasa na farar hula yana da wani ɓangare na alkhairi, amma yana da bangarori na sharri. Bangaren alkhairinsa, ko yaya a cikin mulkin farar hula an ɗan fi yin waɗansu ayyuka da mutane ke gani, abinda a mulkin soja kwata-kwata ba a yi. Mutane sai su yi mamaki, shekarun da sojoji suka yi suna mulki, kaso da ake barwa na jihohi ina ake kai shi? Hakikanin gaskiya, dan babu wani abin da zaka ce wanda yake nuna cewa ana kashe hakikanin abin da ake samu ko wani kaso mai tsoka cikin abin da ake samu. Saboda haka sai zanto cewa mutane sun samu kansu cikin halin rashin abubuwa da yawa a lokacin mulkin soja. A lokacin farar hula akan yi ayyuka, duk da cewa akwai magudi, akwai rashin gaskiya a kwangila, amma aka ɗanyi waɗansu yan ayyuka. Alkhairin da ke ciki kenan. To amma ɓangare na biyu na sharri da ke cikin ɓangaren mulkin farar hula, wato gwamnati ba ta son ta yi abin da za ta rasa wani adadi na mabiya ko masoya. Gwamnati ba ta son ta yi wani abu da zai jawo jam'iyya ta yi barin wani adadi na mutane. A sakamakon haka sai gwamnati ta yi ta bin mutane a yadda suke so, amma ba a yadda ya kamata ba. To wannan shine sharrin da ke cikin mulkin siyasa. Yanzu misali, idan ka ɗauki 'yan wasan kwaikwayo, shin samuwar 'yan wasan kwaikwayo a cikin kowace jama'a alama ce ta ci gaba? A ce ci gaban ku shine kun fi kowa yawan fina-finai a duniya, wannan ci gaba ne? Ban tsammanin wannan ci gaba ne. Wannan ba ci gaba bane ba. Kuma musamman idan ka ɗauki wasan kwaikwayo a matsayin wasan kwaikwayo, kila su Turawa suna kashe kuɗi a wasannin kwaikwayo ko a shirya fim, suna shigar da siyasa mai ɗimbin yawa a ciki, saboda masu ilimi ne suke yi, ƙwararru ne, masana ya kamata ne. Sanin ya kamata ɗin fa a ma'auni irin nasu na jama'ar su, ba a ma'auni naka na kai musulmi ba. Da haka su can gwamnati za ta iya shiga ciki. Duk wani fim da za a yi wanda yake nuna tarihin yaƙe-yaƙe, ko yaƙin duniya na ɗaya ko na biyu, ko yaƙi tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa, ko yaƙi tsakanin Turawa da Indiyan daji, Ƙarshen fim ɗin zaka samu dai America ce take yin galaba, ko ba America ne ke yin galaba. Babu yadda za a yi wani yaƙi a Hollywood, a wani fim na yaƙi da zai nuna ma ƙarshen sakamakon America ce ta sa kai, ba zai yiwu ba, saboda akwai siyasa mai yawa a cikin me, a cikin fim, kuma gwamnati ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki a ciki. Duk yadda za a yi a nuna maka ba America shi kaɗai ne mutum a duniya, duk sauran ba mutane ba ne, kawai 'yan rakiya ne, sun zo duniya don su rako Amerikawa a gama kuma su tafi. Sai an yi shine siyasar fim a America. Idan ka ɗauki fina-finai na ƙasar Inyamurai, za ka samu cewa duk abin da suke ƙoƙarin su yaɗa a ciki akwai yaɗa kiristanci mai ɗimbin yawa a ciki. Ga wani baya da lafiya an je coci an yi addu'a ya samu lafiya, ga wani ya shiga cikin wani talauci an je coci an yi addu'a, ko ya rataye cross cross Yesu ya cece shi, ko wani abu, ko an je wajen boka, suna yaɗa kalca ɗinsu mai yawan gaske. Amma mu namu ba sa yaɗa kalca ɗinmu, ba sa yaɗa addinin mu ko misƙala zarrata. Idan har fim ya zama masifa, ya zama juz'un min thaqafatina, wato wani ɓangare na kalca ɗin mu dole sai an yi fim, to ya kamata yayi hidima wa addini, yayi hidima da mai al'ada, al'ada wadda take mai kyau, kunya, gaskiya, riƙon amana, tsoron Allah, shiga ta gari, ta yadda wanda yake fim din idan ya fito, idan mace ce ko in namiji, da an ganta baka da wata tambaya da zaka yi, ka san musulma ce tsantsa ta hanyar shigarta. In namiji ne ma ka gan shi ka san musulmi ne. Amma yanzu me bambanci tsakanin samari da suke fitowa a cikin finannuka na wasan Hausa, taurarin su da taurari na ƙasar Inyamurai wajen tufafi? Me bambanci a tsakani wajen alakar waɗannan da mata da alakar waɗancan da mata? To kaga wannan ba fim ba ne ba, wannan shirme ne, wannan sakarci ne. A nan gurin idan gwamnatoci Allah ya musu gidar dogo, sai su samu malamai da suke jin tsoron Allah za su faɗa musu gaskiya, waɗanda su nuna musu gyare-gyare da shawarwari da ya kamata su yi. Amma illar masu mulkin mu a arewacin Najeriya, kuma shi yasa za mu sha wahala, ba sa san wanda yake faɗa musu gaskiya, ba sa san wanda zai ce kaza da aka yi an yi kuskure, ina ganin ya kamata a gyara. Mun taɓa zuwa wajen wani mai mulki da waɗansu malamai. Kafin mu shiga wajen, abin da duk za a faɗa mun yi ittifaki haka za a faɗa, ni na abin ta 100% haka za a faɗa. Amma muna shiga sai na ga an canza gaba ɗaya, kamar ma ba mu yi maganar ba, wata magana ake ta daban. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da muka ce in mun ji za mu faɗa, babu guda ɗaya da aka faɗe shi. Sai na lura waɗansu suna kallo na, wato kai ne baka jin tsoron ta mutu ka faɗa. Wallahi hakan lura suna kallo na, wato ni zan faɗa, ni kuma sanar daga hannu na faɗa. Sai muka yi ta ja in ja da shi mai mulki, ne in faɗa shi ya faɗa, ba wanda ya taimake ni cikin su. Hasali da ɗaya daga cikin malaman gwamnati ya ga abin zai ɓata gwamnati rai, sai shi salati goma ga annabi. Muna cikin magana, na yi tambaya ga jami'in gwamnatin bai bani ansa ba, shi kuma da ya ce salati goma ga annabi, dan ya san wancan baya da ansa. Kuma ba wanda ya ce ai tsaya mana, ai ba a bashi ansa ba, ba wanda ya ce haka, ba wanda ya taimake ni. Haka aka yi salati goma ga annabi, fatiha da salatul fati, wace ce wace ce, shikenan aka tashi. Wasai da muka fito kuma sai suka zaga, Allah saka maka da alheri, Allah duka iyaye. Billahi da haka ake. Saboda haka duk wanda kake ganin cewa ba zai baka kunya ba, sai baka ruwa, sai baka ruwa. To illar shi ne sai irin waɗannan malaman da suke so su ga mai gwamnati take so sai su ɗora ta a kai, kuma ta yi barna kafin ta tuntube su, su kuma su nemo aya da hadisi su kare barna cewa ba barna bace ba. To sai su baiwa gwamnati hoton to addinin fa iri biyu ne, wancan nashi na da zafi, wannan nashi na da sassauci, kuma kowanne malamin addini ne, kowanne reference ne, kowanne hujja ne. Tunda kowanne hujja ne, ya ce Allah ya ce annabi ya ce, bari in ɗauki wannan wanda ya ce Allah ya ce annabi ya ce da yafi sauƙi, ba zai ci karo da bukatuna ba, sama da in ɗauki wanda zai ci karo da bukatuna. Shine musibar da muke ciki, shine babbar musibar da muke ciki. Amma idan mun waye mun san abin da ya kamata, a daidai lokacin da kasuwancin Kano ya koma hannun Inyamurai da kwarori da 'yan Indiya, a daidai wannan lokacin ne za zan to production ɗinmu shine yin fim, wanda za mu karrama su ne wanda suke yin fim.
A daidai wannan lokacin, idan mu al'umma ne da muka san abin da muke zamu yi haka? Me wannan ke nunawa? Gidadancin mu, rashin sanin nauyin da ya rataya a kanmu, kuma mu ba al'umma bane, mun zama abin dariya a gaban sauran al'ummomi. Shine kawai abin da ke nunawa. Na faɗa mana kwana 4 da suka wuce cewa idan ka kama hanyar Gwarzo daga nan wurin zaka tafi Funtuwa, daga nan zuwa Dayi kilomita 100 ne. Dam nawa zaka ƙetare? Kusan guda 5. Me ake amfana da shi? Yanzu a daidai lokacin da ake wannan rigimar ta cewa Najeriya za ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba, idan an raba Najeriya sai ya zanto babban arzikinmu shine fim. Ya zanto shine tattalin arzikin ƙasa. Fim ɗin da mu a tsakankaninmu muke yi ya ƙare a tsakankaninmu. Za mu ɗauki fim ɗinmu ne mu kai Indiya su saya su kalla, ko Bature ya saya, ko Inyamurai sai namu, ko Yarbawa su sai namu. Yan Jos da yan Kaduna Katafa da muke tare da su sun kirkiro nasu, ba sa sayan namu. In ko za su sai namu, to sai wanda muka yi rashin mutunci da zai musu hidima, haka suke so mu zama, to sai su saya su kalla su yi mana dariya. To kila a nan gurin abin da ya hana gwamnati ta ɗauki wani mataki kwakwara a kai, yan fim ɗin nan suna da mabiya masu yawa da suke son su sai fim ɗinsu, cikin samari da maza da mata. Idan gwamnati ce za ta sanya tarnaki da dabaibayi a cikin harkar fim, to wannan na nufin jam'iyyar da take mulki za ta samu wani tasgaro na mabiya. To a madadin ai hasaran mabiya din ba komai, a iya hasaran addini da hasaran al'ada da hasaran komai akan ai hasaran mabiya. Shine kawai, ba abin da zaka fassara abin sama da wannan. Wannan kuma kaga musiba ce. A nemi masu fim ɗin nan su zauna da malamai zama na adalci. Kai musulmi ne? Eh, ni musulmi ne. To ga malami na addinin musulunci, malam ku yi bayani yadda abin yake a addinance, a tsoratar da su ubangijinsu, a nuna musu irin sharrin da suke yadawa al'umma, da gidaje da suke lalatawa, da ƴan mata nawa suke yin aure su gudo daga gidan iyayensu su gudo wajen ƴan fim, nawa ba za su kirgu ba. To shikenan sai gwamnati ta ce to ku yi tunanin wata sana'a da za ku amfana da al'umma, wanda za ku ciyar da kanku gaba, ku ciyar da jama'ar ku gaba. Gwamnati ma na tunanin na da dama ta tsara sana'o'i da take ganin ita ta rasa. Gwamnati za ta ba ku jari bisa ga ka'idar za ku rika biya cikin shekara kaza. Ya an baka jarin kaza, za ka biya kaza shekara kaza ba tare da ruwa ba, duk wata za ka kawo kaza. Ya an baka jarin kaza. Wanda za su yi noman rani su zo su yi magana, wanda za su yi kiwon kaji su zo su yi magana, wanda za su yi kiwon kifi su zo su yi magana, wanda za su sanar da electronics mu ga cewa a wurin mu muke saya ba a wajen inyamurai ba, su ma su zo su yi magana. Gwamnati za ta ba su kowane irin goyon baya. A haɗa kai da Chamber of Commerce, a tsaya a yi wa abin tsari, a samu tsayayyun mutane. Duk wanda yake da gida, yake da mota, yake da wata kadara ta kai girman kaza, to wannan na nufin za a iya bashi rancen kaza don ya business iri kaza, zai biya cikin shekara kaza. Su kansu su zama al'umma, su zama mutane. Kwakwalwar da take tsara wannan fim din ba za ta iya tsara kasuwanci kuma ya ci nasara. Kuma ka tana lokacin da kake tsara fim din ba, kissa ce kake tsaya ka kirkiro ta kai da kanka, kai mata mutane, a yi faɗa, a yi rikici, a yi tufka, a yi warwara, a yi kuka, a yi dariya, duk ka kirkiro abu ba a yi shi ba tare. To me hukuncin wannan cikin addinin musulunci? A hakikanin gaskiya akwai matsaloli da suke bukatar a tsaya a kalle su kallo na basira da kuma tsoron Allah a haɗe. Tsoron Allah da basira, tsoron Allah sama da jin tsoron mutane. Wannan shine abin da ya kamata mu. Amma a yanzu menene wannan? Wannan abin a kalle shi, wace riba ake samu a ciki, wace karewa ake samu a ciki? Inda a ce masu yin fim ɗin nan a tsaye suke tsayin daka, ba wanda ya isa ya saci, ba sa sato al'adun waje, al'adu ne namu na gida, ba sa koyi da dukkan wani abin da ya shafi ya ci karo da addinin mu ko al'adar mu, to kila ka ce wani abu ne da zai iya zama wato baya da hadari a cikin al'umma. Amma illar da take ciki shine komai ba namu a ciki. Kalmomin Hausar namu ne a bayar da ake pronunciation din su ma da turanci ake yin su.
Yadda yaran suke furta kalmomin, kaga wannan an raina kai ne, raina matsayin da kai Allah ya yi ka ne a matsayinka na bil adama da yaranka da addininka. Sallamawa ne, daga tutar sulhu ne a gaban abokin adawa, ya ci ka da yaki. Wannan shine babbar musibar da muke ciki. Abin takaici da bakin ciki, ba wani babba da zai ce ai kaza, kowa ya tsira abin ido.